Mun ga yadda ake yin hasashe ko predictions na kuɗin gidaje idan muka yi amfani da faɗinsu. Amma wata matsala shine ba mu san regression line ɗin da za mu ja ba, wato value ɗinmu na m, wanda shine karkacewar layin, ko kuma b, wanda shine intercept, wato yankar da ya yi jikin y-axis. To, ta za mu gane wanne ya kamata mu ɗauka layin, tunda za mu iya jan layuka kala-kala? Mu zo mu ga yadda ake yin wannan. Mun tuna misalin mu da muke magana akan gidajen nan? Har muka ba da misalin data points guda 10, muka rasa wani layi za mu zaɓa. To, ga ta yadda za mu gane, amma don fahimta mai amfani da data ta gaske. Ga girman gidaje, ga kuma farashin su. Wannan gidaje guda 10 ne. Idan muka zana data ɗin nan a graph, wannan abin zai bamu. Za mu iya jan layin regression ɗinmu ta haka, ko ta haka, ko kuma ta haka. Kai, za mu iya jan kala-kala da yawa ma. Sai dai ba mu san wanne ya fi dacewa mu amfani da shi ba. Amma mu amfani da wannan na ƙarshen. Idan muka lura da layin nan sosai, za mu gani ba kowace data ce ta hau kan layin ba. Za mu ga suna da tazara tsakaninsu da layin. Mun tuna da formula mu ta y hat is equals to mx plus b, wanda m shine karkacewar layi, b kuma shine inda layi ya yanka a jikin y axis. Y hat shine kuma hasashen da muka yi. Idan muka kalli data ɗin nan ta ƙarshe, za mu gani cewa inda layin ya bi ba a nan ainihin data take ba, akwai tazara tsakanin su. Inda layin ya bi shine abin da ake kira y hat, wato shine na hasashen mu, inda kuma asalin data take shine y, wato ainihin na gaskiya. Kaga akwai ɗan error a ciki kenan. Abin da za mu yi, muna son mu lissafa error ɗin nan, za mu ce daga cikin wanda muka samu mu cire na ainihin, wato y hat minus y. Wannan shine zai ba mu error ɗinmu. To, amma kuma sai dai error ɗin ba guda ɗaya ba ne, saboda ba data ɗaya ce kaɗai ba ta hau kan layin yadda ya kamata ba. Kaga ta haka za mu ce muna da error tun daga 1 zuwa 10, wanda ba ta da error ta hau kan layi daidai ba ta zama 0. Error 1 zai zama y hat 1 minus y, error 2 zai zama y hat 2 minus y2, har zuwa error 10, wanda zai zama y hat 10 minus y10, wato wanda muka lissafa a cire na ainihin daga ciki shine zai ba mu error. In muka samu 0, babu error akan wannan data ɗin kenan. Domin wani abu mana, akan mu dinga ta faɗin su mu ce 1 da 2 da 3, tunda suna da yawa kuma muna son mu amfani da su gaba ɗaya a lokaci ɗaya, kawai mu ce y hat i minus i, wanda i ɗin na ba ta iya zama kowace namba, wato kowane data point a ciki kenan. Wannan shine abin da ake kira da loss function, wato error tsakanin wanda muka lissafa da kuma na ainihin gasken shine loss function ɗinmu. Don kar mu manta adadin data nawa ne da mu, za mu iya cewa n shine adadin data ɗinmu. A wannan case ɗin zai zama 10 kenan ko, tunda gidaje guda 10 ne. Mu ɗan saka wannan y hat i minus yi ɗin a cikin bracket, mu saka summation. Kaga wannan yana nufin tun daga na farko har zuwa koma wanne ne, kuma a haɗe su. A ƙasan jikin summation ɗin mu za mu ce i is equals to 1, saboda muna son mu ce za a fara lissafawa ne daga na farko kenan, wato daga y hat 1. A saman summation ɗinmu kuma za mu saka n. A nan muna nufin cewa har zuwa adadin koma nawa ne lambobin adadin data ɗinmu. Kaga gaba ɗaya na nufin cewa daga y is equals to 1 zuwa y is equals to n. A case ɗinmu shine 10, amma zai iya wuce haka, ya danganta da ko guda nawa ne data ɗinka. Wani abin lura shine za mu ga wasu data point ɗin a ƙasan layin suke, wasu kuma data points ɗin a saman layin suke. Wanda suke saman layin kaga za su zo negative, wanda suke ƙasan layin za su zo positive. Kaga in muka haɗe su za a samu matsala. Don haka sai mu square ɗinsu saboda mu fidda negative ɗin da ke jiki. Sai mu raba komai da komai da adadin wannan data points ɗinmu. Wannan case ɗin n kenan. Wasu suna saka 2n a ƙasa, ba dole ne sai ka saka ba, ko n ka saka za ka lissafa abin kai ne ya kamata, amma suna saka 2n saboda sun saka square a sama. Za mu iya rubuta formula ɗinmu a haka, ko wancan ɗin ma daidai ne, amma za mu iya rubuta shi a haka saboda mu cire shi daga cikin summation. Amma in kai wancan ma baka da matsala, duk ɗaya ne. Idan mun lura, wannan formula ɗin ba ta lissafa mana gaba gaɗi error ɗinmu kenan, wato tun daga data i is equals to 1 har i is equals to n, kuma ta haɗe mana su. Wannan shine abin da ake kira da cost function. A gane bambancin su tsakanin shi da loss function. Loss function na data point ɗaya ne, cost function na gaba ɗaya data ɗin ne. Duk me yasa nake nuna muku wannan? Mu dawo matsalar mu ta inda muke neman wani layi ya kamata mu zaɓa. Tunda kowane layi yana da m ɗin shi daban da kuma b ɗin shi daban, wato intercept da slope, za mu lissafa cost function ɗin kowane regression line da za a iya zanawa, mu ɗauki wanda yake da mafi ƙarancin lamba. Misali, a ce mun yi amfani da layuka guda uku, ɗaya ya bamu 10, na biyu ya bamu 7.8, na uku ya bamu 11. Kaga za mu yi amfani da mai 7.8 tunda shine mafi kankanta, shine bai sauka daga kan ainihin data ɗin sosai ba. Idan za mu iya tunawa, mun yi amfani da abu ɗaya ne kawai domin lissafa farashin gidajen nan, wato faɗin gidan kawai.
Yaran nan ba da faɗi kawai ake sanin farashin gida ba. Haka ne, da gaske kuke. Zai iya yiwuwa akwai faɗin filin gida, yawan ɗakunan da ke cikin gidan, unguwan ma da gidan yake, sannan da daɗewar ginin. Tunda zai iya tsufa kar ya ruso. Kaga datan mu za ta baje ta zama kamar haka kenan. Akan mu amfani da value ɗin x guda ɗaya, za mu amfani da value ɗin x guda huɗu a nan wajen. Kaga ba zai yiwu mu ja layi ɗaya haka yadda muke yi da ba, ba zai yiwu mu amfani da simple linear regression ba. A nan wajen ne ake amfani da multiple linear regression. Ku ci gaba da biyo videos ina don ku ga yadda ake yin sa shi ma.